أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wato kayan musu. To, Ubangijinmu Allah ya hada mu aljanna baki ɗaya. Albarkacin waɗannan kwanuka, kwanuka masu alfarma, kwanukan da aka saukar da Alkur'ani a cikinta. Albarkacin wannan rana, Ubangijinmu Allah biya mana bukatun baki ɗaya. Abin da muke tsoro, Ubangijinmu Allah ya kiyaye mana. Iyalai mu, Ubangijinmu Allah ya ba mu abin da za mu duba su da shi. Ubangijinmu Allah ya biya mana bukatun duniya da lahira. Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
صدق الله العظيم. Ina tama kowa ya ga inda za mu tashi yau, ina tama ko?
Aya nawa?
Aya 100. Mun tashi 104.
104.
Na tama jiya inda karatu ya kwanta, mun kwanta kan abin da ake ce ma boka, sihiri. Muka kawo bambanci abin da ake ce ma boka, wato sihiri, da abin da ake ce ma asiri, wato sirri. Muka kawo bambanci tsakanin su, muka nuna abin da ke hujjar da ke nuna kan sirri abu mai kyau ne ka kai sihiri, kafirci ne in kai boka ne, Ubangiji mu Allah zai yafe ma ba. Ubangiji mu Allah ya kiyaye. To wannan fira ya kwanta, yau Ubangiji mu Allah zai ba mu sabon fira.
Me Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا.
Ubangiji mu Allah ya kira wato mu'minai.
لا تقولوا راعنا.
Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da uluhiyya da rububiyya na Ubangiji mu Allah, suka kuma imani da manzanci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce ne?
لا تقولوا راعنا.
Ya ce wato ku mu'minai, kar ku ce ra'ina, ra'ina. Menene sababin nuzul wannan aya? Me ya faru sa'ilin nan Ubangiji mu Allah ya saka da wannan aya? Ya zo kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana wa'azi, in yana wa'azi, kusan manzo Allah yana wa'azi, sau da yawa ana sa shi tsakiya ne, ya zauna tsakiya, ga sahabai da saura da Larabawan daji an kewaye shi ana jin wa'azi. Manzo Allah kuma gwani ne a wurin magana. Ina wa'azi, ina wa'azi, to in santin wa'azi ya kwashe su, sai su ce, manzo Allah dakanta, don Allah wanda ka faɗi da ka bari ya shige mu, ka bar mu fahimce shi da sa'ilin da ka ci gaba. To wannan kalmar da za su faɗi cikin Larabci, sai su ce ra'ina, ra'ina, wato ya kai manzo Allah dakanta, ai jira mana, ka jira mu mana, don maganar da kai magana mai tsada ne, muna so magana ya shige mu, mu fahimci wannan magana. To wannan abu shi ya saba tsakanin sahabai. Da ya saba tsakanin sahabai, manzo Allah na fira, abin ya shige su, su ce ra'ina. To Yahudawa na wucewa. In suna wucewa sau da yawa sai suna jin sahabai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ra'ina, dakanta mana. Kuma ra'ina kalma ne cikin Larabci mai ma'ana biyu. In ma ya fito cikin ra'in, wato ka kama, ko ka jira mana, ko kuwa ya fito cikin wani kalma ru'una. Wannan kalma ru'una wato tsauni ko kuwa rubabbe ko wanda bai da hankali. Bi ma'ana in sahabai suka ce ra'ina, ya kai manzo Allah ka dakanta mana, magana da kake yi ne shige mu, mu fahimci wannan magana. Sai wato Yahudawa su zo su wuce, sai su ma su ce manzo Allah ra'ina. Amma su suka ce ra'ina ba suna nufi manzo Allah ya dakanta ba, saboda wannan kalma yana da ma'ana biyu. Ma'anar shi na biyu wato rubabbe, tsauni, dolo, wawa. So suka zo su wuce, a ra'ina, sai su wuce, ra'ina, sai su wuce. To a nan ne Ubangiji mu Allah ya gane isgilincin da suke ciki. Sai Ubangiji mu Allah ya saka da wannan aya. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da manzancin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ce me?
لا تقولوا راعنا.
Ya ce, kar ku ce ra'ina daga yau. Kar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na magana, ku ce mai ra'ina kuma. Domin in dai kuna ce ra'ina, waɗanda suke wuce wani Yahudawa, su ma za su yi aiki da wannan kalma ra'ina. Su nasu zagi ne, ku na ku ladabi ne a hadarar na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me ma Allah ya ce musu?
وقولوا.
Ya ce, sai Allah ya ce, kar ku ce ra'ina, wato amma ku ce Wato unzurna, ba wai ka duba mu ba, a'a, na ga unzurna, wato ka jira, ka jira, ka dakanta mana.
انظرنا.
Ai unzurna da ra'ina duka ma'anar su guda, wato ka dakanta mana ko ka jira. Saboda manzo Allah yana wasu bayani, yana wasu bayani, bayani da kanshi kusan a ce ya tsere hankalinsu. To in manzo Allah zai ƙara bayani sai su ce manzo Allah ra'ina, wato ya jira, ya jira, don wannan da bai shige su ya kare ba. Sai Ubangiji Allah ya ce musu, a kar ku ce ra'ina, amma ku ce unzurna. Wato ya kai annabi, wato ka jira, ka dakanta mana. To wannan ke nunawa kaka yi wasa ka kira ɗan uwanka da wani lakabi da bai so. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان فمن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Haka Ubangiji Allah ya ce cikin Suratul Hujurat. Kaka kira ɗan uwanka da wani lakabi ko da wani suna da ka tabbata kan wannan suna bai so. Ubangiji mu Allah wannan tsawa ina dakawa ma wato mu'minai ne. Karshen ayar cikin Suratul Hujurat shi ce, faman lam yatub, dukan wanda bai tuba ba, bai bar abin da yake ciki, kiran ɗan uwan shi da wani suna da bai so ba. Ce fa Ulaika hum zalimun. To waɗannan mutane, kai da kake wannan ko kun da kuke wannan abu, to kun zama zalimai. Shi ke bar ka tashi kiyama kana azumi, kana sallah, kana hajji, ka yi zakka, ka yi komai da komai, amma saboda abin da kake yi ga sai Ubangiji Allah ya saka wuta. Ubangiji Allah ya kiyaye. Ubangiji Allah ya kiyaye. Saboda shi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin matan manzon Allah ko wanda ake ce mata Safiyatu bintu Akhtab, Bayahuda ce. Kuma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma ai ba Yahudi ne, zagi ne. Kasan yanzu ma muna yi ai ba Yahudi ne, ai Yahudawa ne duka, Ubangiji mu Allah bai so. To in Safiya tana wucewa, sai su Nana Aisha, su Ummu Salama, Nana Hafsa da sauransu, sai su ai ga Yahuda, ai ga Yahuda. To ita kuma Safiya tana jin abin na damunta sosai. Da abin ya kai matuƙa, shi ta kai kara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah, ka aure ni, ka san ni Bayahuda ce, ka aure ni, na kai da na tuba, ina bin ka ya ka annabi, amma duk abin da sauran mata ka ke yi, ina tafiya suna zagi ni Bayahuda, Bayahuda. Manzo Allah ya hushi, ya ce in dai daga yau sun zage ki, sun kira ki Bayahuda, to ke kuma ki ce musu kamar eh, ina jin daɗin ni Bayahuda ce. Kakana ne Annabi Haruna, kanin kakana ne Annabi Musa, kuma ni mijina ne Muhammadu Rasulullah. To kuma ku faɗi ne na. So su ma suka kira ta Bayahuda, shi ta kuma ta faɗi musu wannan. Don cikin su ake da irin wannan daraja, a ce kakanka annabi ne, kakanka annabi ne, kai kanin kakanka annabi ne, kuma ka aure Muhammadu Rasulullah. Ana fahimta ne. Saboda shi to shi zagi, zagi bai da kyau. Ka kira ɗan uwanka da wani suna da bai so, wallahi shi ba mutum ka tashi kiyama, wallahi ya saka wuta. Ubangiji Allah ya kiyaye. Akwai wani rana Nana Safiya, ita matan manzon Allah har yau, tana da rakumi. To rakumi nan take hawa za ta bukatar ta. Zamanin gangan ba, zamanin kana da keke ne ko mota. Wannan zamani ba keke ko mota, kana da rakumi, da rakumi za ka tafi bukatunka. To ana nan, ana nan, shi rakuminta ya mutu. Sai ta ce ma manzon Allah, ga rakumina ya mutu, don Allah ka yi da iri yadda zan samu rakumi. To manzon Allah ko shi ko cikin matan shi Zainab, Zainab kuma tana da rakumi biyu. Sai manzon Allah ya ce to yadda yana da tafi Zainab, wato ita ta baki rakumi ɗaya. Da manzon Allah ya tambaye Nana Zainab, sai Zainab ta ce ni in doki rakumi na in ba wannan Bayahuda. In doki rakumi na in ba wannan Bayahuda. Da manzon Allah ya ji wannan magana, manzon Allah ya hushi da ita, ya bai shiga ɗakin ta wata 2, saboda irin magana da ta yi. Saboda shi mai hankali da kiran mutane wasu sunaki da ba su so. Nana Aisha tana zaune manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wata mata ta shigo, da matar ta shigo, matar nan guntuwa ce. Da matar ta fita, sai Nana Aisha ta kalli manzon Allah, shi ta yi kamar, shi ta yi haka. Manzon Allah ya ce wa ne, shi ta ce da matar nan guntuwa ne, guntuwa ce. Sai manzon Allah ya ce wallahi ki ci naman bayanta. Nana Aisha ta ce wallahi ban ci naman bayanta ba, na faɗi abin da ke tare da ita ne. Manzon Allah ya ce a ke da kanki kin san ta ci wallahi ran ta ya bata. Maganar da kika yi ga inda an ɗauki magana aka sa cikin teku, wallahi da ta yi ya garwaya da maganar da kika yi ga. Saboda shi kira mutum da wani suna, Ubangijin Allah ya haramta. Ubangijin Allah ya haramta. Wala talmizu anfusakum, haka Ubangijin Allah ya ce muna, kar mu aibata kawunanmu, wala tanabazu bil alqab, kar mu jefa, muna jefa su junaye da sunakin banza. Bi'sal ismul fusuqu ba'da al-iman, faman lam yatub fa ulaika humuz zalimun. So shi kira da manzo Allah suke ma manzo Allah ra'ina haramun ne, haramun ne da su abin da suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya shi da Nana Aisha. To in Yahudawa suna zaune bakin titi, manzo Allah zai wuce suna gaida shi. Gaisuwar da za su yi ma manzo Allah ba su ce mai assalamu alaikum, sai su ce ma assalamu alaikum, suna yin shi kuma da sauri, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum da suke ce mai kuma wato hallaka ya tabbata kai kanka Ba su ce assalamu alaikum. Ashe manzo Allah kuma yana ji da ya ji da su jefa mai magana, shi mai jefa musu kalma alaikum ko kuma abin ya tabbata kan shi bai ce kuma shi wuce. To ranar da ya tafi da Nana Aisha, sai suka jefa wannan magana. Nana Aisha kusan irin matan da ba su gana zagin mazan su ne, shi ke da shi ta taso ta fara zagin su, tana zagin su. In dole ce mata mahalin ya Aisha, ki san su, ki da ƙyale su, ki ƙyale su, don rama wanda bai kawo miki alkhairi. Ki gentle, don cikin gentle yana da kyau. Inda abin da kake ba ka cire gentleness, raushin lamari da raushin zuciya, aka fita shi cikin al'amarin ka, shi ne kuma al'amarin ka ya bata. To in aka jefa ma magana, kai kuma ka iya kai shiru, ba ka iya kuma tashi. Kana da hanya ka rama kamar yadda na Safiya kuma ta rama, amma ba ka iya wallahi ka tashi. Ubangiji Allah ya fi mana baki. Shi ne Allah ya ce.
وقولوا انظرنا واسمعوا.
Ya ce to, ku ce ma manzo Allah ya dakata, wasma'u, to manzo Allah na magana kuma ku saurari maganar manzo Allah, ku saurari maganar na Annabi Muhammad. Ku kasa kunni kuna ji. In ba ku fahimci ba ne ku ce unzurna, ya kai manzo Allah jira mu ka dakata mana.
عذاب أليم.
Ya ce to azaba wanda take zamo mai raɗaɗi, azaba mai raɗaɗi, narko mai raɗaɗi, azaba na kiyama, na wuta da sauransu, na macizai da dukkan su ruwatayya ya tabbata.
للكافرين.
Da shi ce biyu da lamun na harfin tahqiq, harfin istihqaq kenan, ya tabbata da dukkan kafirai waɗanda suke ga manzo Allah suna kira shi da wasu suna, wanda suke ganin manzo Allah suna kira shi da wani suna. Haka nan kai kuma kana ke kana ɗan uwanka kana kira shi da wani suna da bai so, ya ce ma bai so kana kirawa, ya ce ma bai so kana kirawa, to kai kuma ka shiga cikin wanga. Don can cikin Suratul Hujurat Allah ya ce mana faman lam yatub fa ulaika hum zalimun. Ya ce wanda bai tuba ba, to wa'annan mutane su ne azzalimai. To daga kuma wa'anda suke kira manzo Allah da wa'annan sunnaki, to su kuma narko mai radadi ya tabbata gare su. Ya Allah ya ce.
ما يود الذين كفروا.
Ya ce waɗanda suka kafirta da annabci na Annabi Muhammad, da uluhiyyar na Ubangiji mu Allah, da rububiyyar na Ubangiji mu Allah, ma yawaddu, wato ba za su so ba, kuma ba su so ba.
من أهل الكتاب.
To, min ahlil kitab, wato kafirai min ahlil kitab, na daga mazuwa littafi, wato Yahudawa kenan da Nasarawa.
ولا المشركين.
To haka nan kuma wato masafa masu turu, kumuskai, mushrikai. Lan da ke wurin nan, lan taukidiyya ne, saboda in dai za ka karanta, ka karanta shi, amma za ka fassara ka cire shi ka ajiye. Don in dai za ka fassara shi yadda Ubangiji mu Allah ya zana shi, ka bata aya. Amma in dai za ka fassara shi yadda ya kamata, to shi ya cire lan ka ajiye. Ana fahimta. Na Allah ya ce.
أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
A saukar muku wani alkhairi daga Ubangijinku.
والله.
An yunazzala ne?
أن ينزل عليكم من خير.
Ya ce a saukar muku da wani alkhairi daga Ubangijinku.
من ربكم.
من ربكم.
Daga min rabbikum, daga Ubangijinku.
والله.
Ya ce Ubangiji kuwa.
يختص برحمته من يشاء.
Yahtassu bi nubuwwatihi man yasha. Ina kebe wato annabcin shi wanda ya ga dama. Rahman bin ba rahama ba ne. Ba rahman da muka sani ba ne, ba rahman da na nubuwa. Inda aya wato za mu fassara shi kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya kawo wannan, su Yahudawa da sauransu da Nasarawa da Majusawa, abin na damun su kamar an saukar ma annabi annabci. Sun so annabcin ne ya fito cikin jinin su, amma cikin jinin Larabawa ba. Sun so annabcin nan ya zama Ishaqiyyun ba Ismailiyyun ba. Don annabawa duka Ishaqiyyun ne, sun fito cikin jinin na Annabi Ishaqa, amma sun fito cikin jinin Annabi Isma'il ba. To shi annabi kuma shi kebe, shi fito cikin Isma'il. To abin ya dame su, shi ne Ubangiji mu Allah ke ce musu, wallahu, Ubangiji fa, yahtassu bi rahmatihi, yana kebe wato rahmatihi, rahamansa a nubuwarsa kenan, wato annabcin shi man yasha, wanda ya yi dama. Haka nan kuma ka je ka ɗauki rahama, wato ni'ima, Ubangiji mu Allah na kebe ni'iman shi wanda ya dama. Ubangiji mu Allah, kuna ku tashi unguwa, ku Tashi kuwa kuna ganin wani yaro shi ne wawa wawa, amma shi ku tashi shi Ubangiji Allah ya azurta shi fi kowa ma cikin kuɗi. Ubangiji Allah shi ya mu da bai wannan. Ko ilimi ne, shi ga Ubangiji Allah ba su wato da sarautar da Ubangiji Allah kenan. To shi wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Ubangiji Allah yana kebe rahmansa ko kuma nubuwansa man yasha, da wanda ya ga dama.
والله ذو الفضل العظيم.
Ya ce Ubangiji mu Allah ma'abokin ko kuma ma'abocin fifiko ne, ma'abocin falala ne, al'azim, mai girma.
ما ننسخ من آية.
Ubangiji mu Allah ya ce ma nansakh min ayatin, wato ba mu shafe ko ko ba mu share ko ko ba mu goge wata aya.
أو ننسها.
Ko ko mu jinkirta ta. Abin da yasa Ubangiji mu Allah ya wanga magana, Yahudawa ne suka zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau suka ce ma Annabi, yau ka ce kaza, gobe ka sake baki ka ce kaza, jibi ka sake baki ka ce kaza. Shi abin ya shige musu duhu. Me yasa ya zama haka? Ya Qur'ani yau ya ce mu yi kaza, gari ya ce a'a, abin da ce yau nan ku manta da shi, ku sake. Me ya kawo wannan? Qur'ani akwai ababe uku da ya kamata mutum ka sani, khususan ma ka zama musulmi. Akwai ayoyin Alkur'ani da kana karanta su cikin Alkur'ani, an zana su amma ba aiki da su. Kana ganin su cikin Qur'ani, Ubangijin Allah ya rubuta su, an karanta shi ma Annabi Muhammad, mu yi mun karanta shi cikin sallar mu, amma wannan ayoyi ba aiki da su. Mun komo kai. Sa'ili ne kuma ko su ayoyin kuma su ba zana su cikin Alkur'ani ban ka duba cikin Qur'ani tun Fatiha har birabin Nasi, ba ka gani wannan aya. Aya da Alkur'ani amma ana aiki da shi, ba shi rubuce cikin Alkur'ani. Sannan akwai wani aya kuma ba shi rubuce cikin Alkur'ani kuma ba aiki da shi, amma aya ne na Alkur'ani. Guda guda uku kenan. Na farko mun ce akwai ayar da wato ina rubuce cikin Alkur'ani amma ba aiki da shi. Muka duba ayoyi na giya. Farko, Ubangijin Allah ya saukar da ayoyi mu mu sha giya akan wasu lokatayya. Wala taqrabu salata wa antum sukara. Kan mu sha giya a lokacin da wato lokacin sallah ya kai. Inda lokacin sallah ya kai kan mu sha giya. Amma bayan sallah, kan mu kace ma an yi sallah asuba an kare, lokacin da ka yi sha giyan ka te, na buga kamar ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 ka bari. Saboda azafar ya kusa shiga kenan. Kan lokacin sallah ya kai, fuskar ka wasa, ido ka wasake kaɗan, shi ka yi sallah. Bayan sallah azafar, ka dan kwankwada. In abi al'asar ya kusa, shi ka bari. Bayan la'asar kuma ka kwankwada. To bayan isha, ka sha giyan ka har ka yi kwanan ka. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nassi Qur'ani ya nuna haka. To wannan aya tana cikin Alqur'ani, amma ba mu aiki da ita. Me yasa? Allah ya sauka da aya daban, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To wannan aya da muka karanta, shi goge wancan aya. Wannan aya da muka karanta, shi goge wancan aya. Saboda farko an ce mu yi mu sha giya. Saboda shi lokacin da kanshi in mutum, in mai kiran sallah, mai tada ikama, bayan tada ikama ya kare, kamin limami ya ce Allahu Akbar, sai ya ce kaman, sai ya sanar a tuna fa wannan sallar mu, wannan ya sha giya bai kusantar ta. Bi ma'ana ka je ka huta, in fuskan ka, in ido ya warsake, sa'in da ka zo ka yi sallah. Giya bai zama haramun ba. Har aka zo aka saukar da ayatu tahrim, innamal khamru wal maisiru, giya da caca da jefa kuriya da sauransu, bautan turu duka haramu ne. Ubangijin Allah ya nuna mata wannan aya shine goge wancan aya. Hikiman da ke ciki ne, Ubangijin Allah lokacin da yadda Larabawa ke son giya, in aka ce musu kamar su bar shan giya a take, wallahi ya kawo fitina. Sau shi kaɗan, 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 har aka zo aka kawo musu aya da ya haramta duka. Albarkacin Sayyidina Umar. Don Sayyidina Umar shi ke kira Allah ya ce, Ubangijin Allah, ka kawo mana bayani da yake shafiyan mai wanda zai warkar da mu daga wannan cuta. So Ubangiji Allah ya kawo aya, har aka kawo wannan aya, ayan ƙarshe. To.
To wannan shi ne wato aya in ka duba cikin Qur'ani yana zane amma ba aiki da ita. Ana fahimta ne. Sa'in mun ce akwai wani aya a cikin Alkur'ani ko kuwa a'a, in ka karanta Alkur'ani ba ka ganin ta, amma ana aiki da ita. Wannan wa'azi mun taɓa yi wani wuri sai aka rikice, ya za a ce aya Alkur'ani ba ta cikin Alkur'ani kuma ana hukuncin ta na aiki? Wani aya ne? Shine inda Ubangiji mu Allah ke ce mana cikin Suratul Ahzab: "Ash-shaykhu wa shaykha idza zanaya farjumuhuma batta nakala min Allah wallahu azizun hakim." Aya ne na Alkur'ani amma ba ta cikin Alkur'ani. Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari ya zana da cikin Alkur'ani, aka hana shi. To shi aya na Alkur'ani, ayatul rajm, ayan da wato ake nuna bazawari da bazawara in suka yi zina, to a je a yi musu jifa, an jefe su har su bar duniya. Wannan aya, aya ne na Alkur'ani, ba ta cikin Alkur'ani amma ana aiki da ita. Ana fahimta ne. Sa'in da kuma akwai ayan da ke aya ne na Alkur'ani, ba ta cikin Alkur'ani kuma hukuncin ta ba ta aiki. Wani aya ne? Ubangiji mu Allah ya sauko cikin Suratul Ahzab. Cikin Suratul Ahzab Ubangiji mu Allah ya sauko mana wasu ayoyi. Sahabbai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun tashi bacci. Wani ruwaya suka iya ce ba a cikin dare ne suka zo suna karatu, da suka kai wa'annan ayoyi, sai ayan ya bace musu. Ni ina gidana, shi ayan ya bace mai, wanga na gidan shi, shi ayan ya bace mai, wanga na gidan shi, ayan ya bace mai. Mu duk mutane da yawa shi ayan ya bace musu. Sai suka tashi suka zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce, "Manzo Allah, muna karanta Suratul Ahzab, gaba da shi ayan ya bace muna." Wani kuma ce, "Ni ma aya ya bace mai." Ya ce, sai suka yi mamaki, su duka aya ya bace musu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Eh, yadda Ubangijin Allah ya so shi kenan. Wannan ayar ya bace kuma hukunci shi ya bace har kiyama sa'a." Sai Suratul Ahzab sau sayinta ta fi Suratul Baqara sau, amma ayoyin da ta bace ciki, saboda ayoyin da suka ta bace ciki, suka bace ciki, ta zama guntu. Ayoyin na Alkurani sun bace, hukunci su kuma ba aiki da su. So shi ayoyin da ake shafewa guda uku ne. Na farko mun ce wanda an shafe ta, an shafe hukuncinta amma tana rubuce cikin Alkurani. Na biyu mun ce wanda hukuncinta na aiki amma an shafe ta cikin Alkurani, ba ta cikin Alkurani sam. Sannan na uku, wato ba ta cikin Alkurani sam kuma hukuncinta an shafe. Kun ga uku ne ya kamata mutum ka yi ka dace. Shi ne Ubangiji Allah ya ce, "Ma nunsakh min ayatin," ya ce ba mu shafe wata aya. Abin da ake ce ma aya kuma sun kasu guda biyu, ko mu ce ma guda uku. Abin da ake ce ma aya shine alama. Abin da ya zama alama duka. Na ce wani ya shigo nan ga shi tambaye shi menene aya shi, shi ka ce mai wai dogo ne, baki ne, to aya shi kenan, alamar shi kenan. To ayoyi su ba na Ubangiji mu Allah kuma sun kasu biyu. Sun kasu biyu. Abin da kaga halitta na Ubangijin mu Allah duka, to aya ne na Ubangijin mu Allah, alama ne da ke nuna ko Ubangijin mu Allah na nan. Ma'ana aya na farko kenan. Sa'an ma'ana aya na biyu shine ayoyi na Alkur'ani. Su ne ayoyi na Alkur'ani. So su ma'ana ayoyi aya guda uku kenan. Ma nunsakh min ayatin, wato na ayoyin Alkur'ani kenan. Ba za mu shafe ko kuma goge wata aya cikin Alkur'ani ba. Shi Allah ya ce, Ko kuma mu jinkirta wannan aya.
أو ننسها.
Don akwai wasu ayoyi Ubangiji Allah na jinkirta ta, ko ko na jinkirta su kamin su zo, kamin a saukar da su. Mu dubi shi kamar ayar yaki. Ubangiji Allah ya jima ina gani abin da ke faruwa akan musulmai, irin wahalar da musulmai ke sha hannun kafirai. Duk da irin wannan wahala, Ubangiji Allah bai hore manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaki ba. Har da Ubangiji Allah da kanshi ya ga abin ya kai inda ya kai, sai aka sauko da aya cikin Suratul Baqara: "Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." To inda aka sauka da shi, an jinkirta wannan aya, amma ya sauko. Aw nunsiha, ko kuma jinkirta ta. Ko da ke nunsiha da kanta, ma'ananta da kanta, ainihin ma'ananta, wato mu mantashe ku ita wannan aya. Amma jinkirta ta, Ayan ma'ananta wato yadda ake zana ta, ai nunsi'uha, tsakanin sinu nan da hanu akwai wani alif da aka share. Ai aw nunsi'uha, ko kuwa a'a mu jinkirta ta, aw nunsiha, ko kuwa mu mantashe ku ita kamar yadda aka mantashe wasu Suratul Ahzab. Kuma yana yake kwance. Me Allah ya ce?
نأت بخير منها.
Ya ce to in dai muka yi haka, mun shafe aya ne ko mun jinkirta ta ne, to na'ti bi khairin minha, mun kawo wata aya wato da tafi wannan aya alkhairi.
أو مثلها.
Ko kuwa a'a, kwatancin wannan aya. For example, da Ubangiji mu Allah ya ce mun yi mu sha giya, amma lokacin sallah ya kai kan mu sha giya. Lokacin sallah ya kai kan mu sha giya, wala taqrabu salata wa antum sukara. Kan mu sha giya lokacin sallah ya kai. Amma shi kawo mu na aya da tafi wannan aya alkhairi shi ne ita ce innamal khamru wal maisir wal ansab. Domin shan giya da kanta ba shi an gaya maka kamar abu ne da bai da kyau ba. Dukkan abin da zai taba hankalin mutum, zai taba intellect mutum, duka haramun cikin addinin Musulunci. Wannan shi ne muka gama waɗanda ba su imani da Qur'ani ba suka ja mana gaddama. Amma ka duba hospital na Kwatai, akwai special section da aka ajiye wato na mashayan giya, wato yadda duk a kiwon su. Irin kuɗin da gwamnatin garin ke sawa saboda su samu lafiya, ba kuɗin wasa ba. Wannan kuɗi ina tama an ya ga wani wasu bukatu daban da shi. Ubangiji Allah ya ce haramun ne, kuka ce ba haramun ba. Ubangiji Allah ya ce ba haramun, kuka ce ba haramun ba. Da kuka ce ba haramun ba, shi kuka ce kan kar a sha giya wurin aiki. Allah ya ce haramun ne, shi kuka ce ba haramun ba, kuma ra sha ba. Kuka ce kar a sha giya, wanda sha giya ina tuki an kama shi. Ku bari ya tuki mana. Ubangiji Allah ya ce haramun, kuka ce ba haramun. So shi na'ti bi khairin minha, mun kawo wani aya wato da yake mafi alkhairi fiyayye da wanda muka shafe. Aw mithliha, ko ko kwatancin ta, kamar da wato ana fuskantar Jerusalem a yi sallah, sai Ubangiji mu Allah ya musanya Jerusalem ya ba mu Ka'aba, wato kwatancin ta ne, kwatancin ta ne. Da muna duban Jerusalem, aka sake mana duban mu, aka damu aka ba mu Ka'aba. To aw mithliha ke da irin kwatancin ta. Ubangiji mu Allah shi ba mu, akwai hikima ciki sosai.
ألم تعلم.
Ya ce shi ba ka sani ba.
أن الله.
Cewa ne Allah.
على كل شيء قدير.
Mai iko ne a bisa ga dukan komai. Shi ya da lawan shi, kuma shi ke da hanya ya sake lawan shi lokacin da ya ga dama. Ana fahimta ne, ni ke da gidaje 10 ko 20 ko 30. Ka zo baka da gidan kwana, baka da ɗakin kwana. Na ce to gida number 12 ka kai kwana ciki. Kana kwana ciki, shi na ce a daga yau gida 12 ka kai kwana ciki kuma ka koma gida number 15. Kana da bakin magana? Ai baka da bakin magana, ni ke da gidaje na. Na ce daga yau ka kai kwana number 12 kuma kai kwana da number 15. Kai baka da wurin kwana. Shi ka zo kuma kana musu. Abin da muke ciki kenan, abin da Yahudawa ke ciki kenan. Allah shi ke da dokokin shi. Ya ce yau mu yi kaza, daga baya ya ce a kan mu yi kaza, mu sake mu yi kaza. Shi kenan, wannan bai kawo mu yi musu ba. Bai kai mu yi musu ba. Ubangiji mu Allah ya sake wani aya ko ko ya jinkirta wani aya, bai yi wannan ba face don wato alkhairi. Abin da ya sa Ubangiji Allah ya yi wannan, ya yi shi ne saboda ya kawo mana sauƙi cikin al'amari. Me Allah ya ce?
ألم تعلم.
Ya ce shi ba ku sani ba.
أن الله.
Cewa ne Allah.
له ملك السماوات والأرض.
Ya ce sarautar sammai da kasa wato na shi Ubangiji mu Allah ne.
وما لكم من دون الله.
Ya ce banda Allah, koma bayan Allah, ba ku da Ba ku da wani mai jibintar al'amari wanda kiyama, wato nan kai ka yi wasu mugun aiki, ba ka yarda da Alƙur'ani ba, ba ka yarda da hadisi ba, ba ka yarda da manzon Allah ba, ba ka yarda da Allah ba, ka zo kiyama, ka zo ka ce kamar kana da wani waliyin da zai fame ka.
من ولي.
Allah waliyin ba ka da shi ma ya san.
ولا نصير.
Ba ka da wani ma'agaci, ba ka da wanda zai tanye ka, in ji Ubangijin Allah. Mun sai da karatun nan, ai tambayar guda minti 5 ne. Gobe sabon muka Allah ya kai mu rai da lafiya. Ina za mu tashi?
تريدون أن تسألوا رسولكم.
To, mu tashi wajen sabon muka Allah ya kai mu rai da lafiya. Ana fahimta. Wasu shi Ubangiji mu Allah in ya kawo aya ko ko ya kawo wani abu ya shafe ya kawo sabo, ba don komai wannan ba. A ya kawo shi, ya kawo wannan aya ko ko wannan tsakiya ne saboda ya kawo mana sauki, saboda ya kawo mana sauki. Amma bai kawo domin ya zama mana fitina ba har abada. Ubangiji mu Allah sauki mu yake so. Ubangiji mu Allah ya kara mana fahimta. Inda muka yi kuskure, Ubangiji mu Allah ya gitta. Inda muka faɗi daidai, Ubangiji mu Allah ya sa cikin mizani. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni ke sallah shekaru da dama, amma kiblan nan ya shige min duhu, ban gane kibla. Sai wata rana kuma kibla, yadda wani kibla take, ya zan yi da sallolin nan?
Wai shi ke sallah shekaru da dama bai san inda alkibla yake ba, daga baya wani ya zo nuna mai inda alkibla yake, ya zai yi da sallolin shi? Ka yi ganganci ne, ka yi ganganci, sallan ka na ciki. Duk inda ka kai duka, farko abin da ya kamata ka yi tambaya, ina alkibla yake, ina rana ke fitowa, alkibla mu kenan. Ka yi ganganci, amma sallan ka na ciki. Don mutum ma kana cikin sallah, a kaddara alkibla haka, da yake alkibla haka, da ka zo shi ka duba haka, kana cikin sallah ba da shi wani ce ma a'a, ai ba alkibla ke ba, alkibla ke haka. To cikin sallah shi ka juya gaba ɗaya, shi ka duba alkibla. Alkibla ba wurin wasa ba, alkibla ba wurin wasa ba, amma sallah na ciki.
Ina da magana cikin magana mai washe. Tambayan da ya yi nan ya shige mini, wai shekara shekaru, which means na kamar bai zuwa masallaci ne ko kuma wuri guda yake sallan shekara da shekaru ne, ba understand ba.
A wanga abu ya taɓa faruwa. Na taɓa, akwai wani lokaci.
Wai shi ke yake sallah shekara da shekaru wuri guda. Na sai magana ya shige mini kamar in yana sallah wani ba bai zuwa masallaci ne. Ya bar abin ya shige mini. Tambaya shi.
A wannan tambaya, mun ba shi ansa daidai daidai da tambaya. Ko ba gane ba? In kai kuma kana tambaya, in kana tambaya, shi ne tambaya shi ne bayani. Insha Allah.
Malam, ina tambaya batun ayan da aka share na shaye-shaye. Da akwai wasu boys da yawa da suka yi karatu daga Masar. Kuma suna sallah, sun yi karatu sosai, kuma suna shan giya. Kai magana ce jama'a aya. Wallahi kuma to, kana gani kamar da ilimin shekar nan, watakila ni na bai kai wurin ba. Shi ta jama'a, jama'a, kuma ya yi karatu sosai.
Ayan da zai jama wala taqrabu salata wa antum sukara. Ayan da zai jama ke kar ku kusa da sallah alhali wato kuna maye. Kuma abin da yake faɗi ma ganganci ne, tunda ya yi karatu Masar ya fi ka sani kamar wannan aya an share. Ya fi ka sani abin da ake cewa nasikh mansukh. Sayyidina Ali, yarda Allah ya tabbata gare shi, wata rana ya shigo masallacin shi, sai ga wani malami na bayani, yana bayani, yana bayani. Sai ya tambayi malami, kana da ilimin nasikh da mansukh, wato ilimin wato ayoyin da aka share da ayoyin da suka share wasu ayoyi? Sai malami ya ce, ni ban taɓa sani wannan ma ba. Sai ce, to daga yau, ya ce halakta wa ahlakta, ya ce ka halaka kuma ka halakar da bayan Allah, ya ce kaka kara wa'azi cikin wannan masallaci. Ilimin nasikh da mansukh ilimi ne mai muhimmanci cikin addinin musulunci sosai. Don ba ka da wannan ilimi, za ka karanta aya ne kawai, shi ke nan sai zo kana wa'azi da shi. Alhali ba ka saka wannan aya an riga an share ba. To shi ya kamata ka san ayoyin da aka shafe, ayoyin da ba shafe ba, ayoyin da suka shafe, duka ya kamata ka sani. Ba cikin ayoyin Alkur'ani ma kawai ba, hatta hadisai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisan da aka share, akwai hadisan da ba share ba. Ko da cikin hadisai sanin nasikh da mansukh yana ba maluma wuya sosai, amma akwai hadisan da an san su, an share su. Da manzo Allah ya hana mu ziyarar kabari. In ka je kabari duka, ka ziyarci kabari duka haramun ne lokacin. Sai manzo Allah ya kawo wani hadisi daga baya, ya ce, kuntu anhaakum an ziyaratil quburi fazuruha. Ya ce, da ina hana ku ziyarar kabari, amma yanzu kuna da hanyar ku yi ziyara. To a kaddara shi ya karanta hadisin farkon nan, kamar manzo Allah ya hana mu ziyarar kabari, sai zo yana wa'azi da shi.
Kuma ka tambaye shi kuma ga hujja, ga hadisi, abin da ke faruwa zamanin mu kenan. Ga hadisi kuma sahihi, manzo Allah ya buɗe baki shi ce kar a ziyarci kabari. Amma bai karanta sabon hadisi da manzo Allah ya ce da ina hana ku ziyarar kabari, to yanzu ku yi wannan ziyara. Ana fahimta ne. Saboda shi sanin nasikh da mansukh yana da muhimmanci sosai cikin addinin musulmi. Masar ya san sosai yadda gaskiya ke kwance. Ubangiji Allah shirya da shi. Mu duka Ubangiji Allah shirya da mu. Allah ya sa mu gane.
In na zo sallar magariba, sallar magariba raka'a uku, raka'a biyu ana
bayyanawa.
Na ƙarshen. To da na zo shi na samu na ƙarshen ɗaya. Shi limamin ya sallama.
To, Da ka zo ka samu raka'a ƙarshe ko?
ya zan biya wannan sallah? Eh, ƙarshe.
Ƙarshe, shi ka zauna, ka yi sallama da liman, raka'a guda kenan ɗaya ka samu. Sai ka tashi, in ka tashi shi ka yi sallar bayyane, shi ka yi sallar bayyane. In ka yi bayyana ka kare, shi ka zauna. Bayan ka yi zauna, wuce ka samu raka'a biyu kenan. Tashi wanda za ka yi nan, kana da choice biyu, kana ka yi shi bayyane ko ka yi shi ɓoye. Duka ka yi. In ka kare shi ka zauna kuma ka yi tahiyya ka yi sallama. Bi ma'ana ka yi sujada, ka samu tahiyya guda uku kenan. Ka fahimci? Farko ka samu raka'a ɗaya, kai sai aka yi sallama, sallama ba ka yi da su. Bayan ka tashi, in ka tashi sai ka yi shi bayyane, wanda ka koyi manta, ka yi shi bayyane. Bayyane da za ka yi, shi ka zauna, ka zauna ka yi tahiyya. Ka yi tahiyya cikin ka tashi, in ka tashi ka rage sallah. Ka tashi ka rage sallah, ka sujada kabli. In ka zauna ka yi tahiyya ka kare, shi ka tashi. To bayan ka tashi da wuri kana da maluma sun yi ikhtilafi kai, ka yi, ka bayyana ko ka ɓoye yadda ka yi shi ya dace, sai ka zauna kuma ka yi tahiyya ka yi sallama. Ana fahimta ne. Amma a kaddara lokacin da za ka zo, da za ka samu raka'a ƙarshen nan, da ka zo raka'a ƙarshen da kai shi, da ka zo limami ya tashi ruku'i. Da limami ya tashi ruku'i, bi ma'ana kai wannan sallar nan da kai shi kana bakin sallar nan, kai kaɗai ne. Bayan ka zauna da shi, bayan ka zauna ka yi tahiyya kai da limami ya yi sallama, in ka tashi ka kawo raka'a biyu ka zauna, sai ka kawo raka'a ƙarshe kuma ka zauna. A kaddara kuma a lokacin da ka zo raka'a ƙarshen da ba ka samu ruku'i ba, which bi ma'ana ba ka samu sallar ba kenan. Amma shi limami ka ga ya sujada kabli ne ko ba'adi. Ka ga ya sujada kabli ne ko ba'adi. To wannan sujada da ya biyu nan duka kai ba ka yi. Wannan kai bai kama ka ba. Kana fahimta, don ba ka samu sallar nan tare da shi ba. Ana fahimta ne.
Amma ina tambaya cikin magana. Which means inda ka zo ka samu tahiyya da liman last one. Sai kuma ka sake ka zauna ka yi tahiyya. Which means magariba ka yi tahiyya uku
kenan. Eh, ƙwarai kuwa, ba ka kara ba, yadda mai sharhi ya nuna maka kenan. Ba wai ka samu tahiyyar ƙarshe kawai ba. In ka samu sallar, raka'a ƙarshe ne, in dai raka'a ƙarshe ne ka same shi, kai tahiyyanka. Bi ma'ana kana raka'a ɗaya kenan ko? Shi ka tashi, shi ka raka'a ɗaya kuma bayyane, shi ka zauna ka yi tahiyya kuma, sa'an nan kuma ka tashi, wannan ka yi bayyane ko ɓoye yadda ka ga dama, shi ka yi tahiyya kuma. Wannan ba wani sujada ba, ka kara. Amma shi ne kawo kuma, a'a, raka'a ƙarshe da kai ba wai kuma ka same shi ba, an riga an yi ruku'i. Wannan ba ka cikin abin da ya samu limami na ba'adin shi da na kablin shi ba, kana zubarwa da shi. Ka fahimci?
To, malam, in sallar isha'i kuma ne ka samu raka'an ƙarshe. Raka'an ƙarshen nan, limami bai bayyanar da suran da.
Sai ka tashi kuma irin haka da kuma sallar da ka samu mathematics ne. Shi ka tashi kuma, shi ka yi bayyane, shi ka zauna. In ka zauna, ka samu raka'a biyu kenan. To in ka tashi, raka'a na uku, ka yi bayyane ko ɓoye, ka tashi kuma raka'a na ƙarshe shi ka ɓoye. Abin,
Na ƙarshe shi ka ɓoye.
Shi ka ɓoye, shi ka wuce. Bi ma'ana ka samu bayyane bayyane biyu a kan da ke ka wuce. Ana fahimta.
Ina tambaya.
Malam, to, malam, ina da tambaya.
Wata ba kan ka zo ka iske imam, sai farko raka ya yi sura.
Ya zama tambayan ƙarshe saboda ƙarfe 8 kai shi ya kamata muna bata.
Ya yi sura a bayyane, sai ka manta, sai ka bi shi ɓoye rakokin da ya saura duka. Raka da ya saura.
Raka da ya saura.
Sai ka zo ka iske an gama sallah, ka samu raka da ya yi. Sai raka da ya sauran ne, ya kamata sura a bayyane, sai ka manta ka yi shi a ɓoye.
Wannan kai sujada kabli kenan ya kama ka. Saboda inda ya kamata ka bayyana ka ɓoye. Saboda kana da hakki guda na bayyana, akalla guda na bayyanawa, sai ka manta, sai ka ɓoye. To lokacin before ka yi sallama, sai ka yi sujada biyu. Cikin sujada ka ga subhanallah, subhanallah la yasu, ko ka ce ko wani addu'a ka tashi. Bayan ka kare, sannan kuma ka yi tahiyya, ka yi sallama ka. Yanda kuma mai shari'a ta nuna. Ina tuma mun sai da abin an ba kama ƙarfe 8 ya kamata muna bata. Ubangiji mu Allah ya hada kullum baki ɗaya. Ubangiji mu Allah ya hada kullum baki ɗaya. Inda muka yi kuskure, Ubangiji mu Allah ya gyara mana. Inda muka faɗi daidai, Ubangiji mu Allah ya sa cikin mizani. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.